Haka barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne dangane da batu da ya faru na ita wancan mata da ake zargi da ainihin soka ma wata yarinya wuƙa akan cewa tana zargin mahaifin yarinyan yana zuga mijinta domin ya ƙara aure. Ba a manta ba, a farkon bidiyon yanda ya zo mana ana tunanin cewa wata kishiya ne ta caka ma ainihin 'yar kishiya wuƙa, to amma da 'yan sanda suka yi bincike suka gano gaskiyar lamarin abin ba haka labarin yake ba. Kuma mun ji bayani dangane da ainihin shi za mu iya cewa jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda Kiyawa na jihar Kano, inda ya mana ainihin cikakken bayani. To a yau za mu tattauna ne dangane da wannan. To amma kafin mu je ga ainihin bayanin, mu ji ta bakin ita wanda ake zargin, muna tare da Malama Yasira Shitu. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin mu je ga ainihin cikin shirin, bari mu ɗan yi tsokaci ko kuma mu ɗan kalli bayanai da ita wannan mata ta yi ma ainihin hukumar 'yan sanda a jihar Kano, daga nan sai mu ɗaura.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Salisu.
Shekarunki nawa?
20, 35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko, me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai ce.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wa da dabara kika
Mariri. Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni, ta tafi. Inda
To malalla, barkanmu da dawowa. Kamar yadda masu kallo suka ji daga bakin ita wannan mata, ta yi wannan aiki ne saboda tana zargin baban, wato mahaifin wannan yarinya, yana zuga ainihin mijinta akan cewa ya ƙara ainihin aure. To kuma kun ji irin bayanan da ya fito daga bakinta. To muna tare da wata uwa a nan, bari mu ji yaya take hangen wannan lamari. Wannan abu da me yayi kama? Malama Yasira, wannan lamari da me yayi kama, tunda ke ainihin uwa ce, me zaki ce?
Gaskiya wannan al'amari ni kaina na kalle shi kuma abin ya tsuma ni. Abu ya kai la haula wala quwwata illa billah. Domin abin da muka fi sani ne cewa ita mace ko da yaushe mai rauni ce. Saboda raunin mace ma zaka ga hatta ƙwari da Allah ya halitta, wasu ma ba masu cizo ba ne, zaka ga mace tana jin tsoron su. Yanzu wata saboda kyankyaso ma shiga ɗakin ta, zaka ga ta kasa shiga ɗakin.
Ƙwarai kuwa ta
Har sai an fito mata da kyankyason nan. Musamman su ɓera su wannan, duk abin da ya shiga zaka ga ana ta guje-guje, mata kenan. Saboda tsoron su da kuma raunin su. To amma yanzu an shigo wani ƙarni na wani irin abu ma da zai baka mamaki. Mace a ce wannan raunin nata yanzu ya juya ya zama wani iri. Mata yanzu zuciya ta bushe, sun ƙeƙashe, sun kangare. A ce mace ce har za ta iya ɗaukar wuƙa ta soki jikin wani.
Kuma ma yaro ƙarami.
Kuma yaro ma ƙarami. Gaskiya ni da na ga abin nan, ina jin na wajen kwana nawa ina salati, ina tuna abin kawai sai in ji abin.
Kuma cewa ta yi wai ai ta so ta soki ta yanka ta ne a wuya. Ka duba fa. Ta so ta yanka ta ne a wuya. Allah shi kuma ina imanin ku yake ne ko mata yanzu?
To gaskiya ni kaina yanzu ina tunanin ina imanin mata ya tafi. To ko suna shaye-shaye ne, ni ban sani ba.
Wannan dai bata
Wanda yake tafiyar musu da hankali da kuma tunani. Saboda bai kamata a ce mace ce za ta iya ɗaukar wuƙa ko wani makami ta daki wani da shi ba, a yanayin tsari da halitta da Allah ya yi na mace. To amma a ce mace ce ta yi wannan abun, kuma abin da ya ban mamaki ma, ita a cikin bayanin nata ba wani, gaba ɗaya ba ta da wata hujja, ba wani takamaiman magana. Tana zargin, ita fa ta ce tana zargin kamar mahaifin yarinya yana zuga mijinta. Kaga ita kanta ba ta da tabbacin ma abin da ya faru.
Ba tabbas.
Kawai dai ta aikata wannan abu ne ba tunani, ba natsuwa, ba kuma hankali a cikin wannan al'amari. Gaskiya al'amarin ya yi muni sosai, ya yi muni matuƙa gaya. Duk da cewa yanzu mata suna ɗaukar wuƙa ma Su coki mijinsu. Wata zaka ga ta ɗauki ruwan zafi ta watsa ma mijinta, wata ta ɗauki mai ta tafasa ta juye a jikin mijin. Duka dai da irin wa'innan abubuwan dai da mata suke yanzu, abin ya zama la haula wala quwwata illa billah, abin ya zama abin tsoro. Yanzu mata gaskiya sun shiga wani yanayi wanda ana buƙatar cewa malamai su zauna ƙara janyo hankalin mata akan wannan al'amari da suke yi na kashe-kashe da jima wannan ciwo da jima wannan rauni. Ya kamata a janyo hankalin mata, sannan kuma hukuma ita ma ta shiga cikin al'amarin, a ringa yi ma duk wanda ya aikata irin wannan abun hukuncin da ya dace da abin da ya aikata. Saboda ina ganin kamar rashin hukunta su yakan sa wata ta ga, a wance to ta yi kaza ma ba a mata komai ba, to ni ma bari in yi, ko na yi ma in ma an kai ni gidan yara ai zan yi in fito. Abin da yake faruwa kenan. Na mun shiga wata rana gidan yari, sai muka sama wata mata.
Mun je ziyara.
Mun je ziyara, sai muka samu wata mata. Me ta yi? Sai aka ce kishiyarta ta kashe. Dama wallahi da muka gama ta, sai ake cewa da yake a kungiyance ne, ana cewa to ai ya kamata a yi ƙoƙari a fiffitar da wasu. Har ana tunanin waccan da aka gani kamar dai in ka kalle ta ma ba za ta aikata ba, abin tausayi, ya kamata waccan a tambaya a ji me ta yi don a fitar da ita. Kawai muna tambaya sai aka ce ai kishiyarta ta kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan hukuncin kisa.
Kaga aiki ya zama mummuna. Sai na ce to ke yanzu baiwa Allah da kika aikata wannan aikin, saboda wa kika aikata? Saboda miji. Na ce to yanzu abin da kika aikata saboda miji, yanzu ina mijin yake?
Ya rasa shi.
Na ce kin ga yanzu kin rasa miji, kin rasa ƴaƴanki, kin rasa iyayenki, kin rasa ƴan uwanki, kin rasa danginki. Na ce har abokanai, mutane na unguwa da kuke mu'amala kuna gaisawa, yanzu kin rasa kowa, kin dawo nan kin zo kin zauna. To don girman Allah, wannan abin da kika aikata yanzu ba ya zama miki da na sani ba? Da na sani ne har abada. To irin wa'annan abubuwan da mata suke aikatawa gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Ya kamata mata su shiga cikin hayyacinsu, su kuma ringa zuwa makaranta. Ana dan irin wa'annan abubuwan wani lokaci akwai jahilci ma. Yawancin masu aikata irin wannan zaka ga gaskiya babu ilimi a tattare da su.
Lokaci fa.
Akwai jahilci fa a
Wani lokaci fa malama za ki ga ɓangaren da malamai in suka aikata wani abu ba zai ki sha mamaki ce wannan anya ina karatun yake.
To gaskiya kam wani lokaci malaman sukan aikata, amma dai kafin malaman su aikata su ɗaya, ina ganin waɗanda ba su san komai ɗin, jahilan su fi aikata. Zaka ga an aikata, jahilai za su aikata su 50 kila kafin ka samu malaman Malamin guda ɗaya ya aikata ko guda biyu.
Guda ɗaya ko biyu.
Wannan abin da ya fi gaskiya yawaita dai kenan. Shi yasa muke so ya kasance matan suna karatu, a yi karatun na zamani amma kuma a yi na addinin sosai. Domin me? Domin yana sa tsoron Allah a cikin zuciya. Ko a wani abin ka ɗauko za ka yi, za ka ga cewa kai, wannan fa abin ba zai yi ba. Tsoron Allah zai shigo maka a cikin zuciya, ka ga wannan abin ma bai dace kwata-kwata ma ka aikata shi ba. To balantana ita fa wannan, ka duba ka ga tausayi, rahama, jin kai, lallashi, duk a wurin mata aka san su.
To Ga mace ma da aka samu ta kunduma rijiya ta ɗibo ma kare ruwa. Kin ga iya tausayi kenan.
Iya tausayi.
Kila a rijiya za ta iske maciji ko wani abu ko wani abu ko wani abu, amma bisa tausayi ta shiga rijiya ta ɗibo. Amma yau wai kai, mata sai a hankali. Malama, to wani kira zaki a ƙarshe da
Ka faɗa mu. To su mata gaskiya masu tausayi ne aka san su. To amma yanzu saboda wannan tausayin nasu da ya juya suka zama wani iri, ni yanzu zan kira ga mata ƴan uwana su shiga hayyacinsu kuma su sani cewa kishi ba hauka ba ne. Domin duk macen da ta cika zafin kishi, dama zaman gidan mijinta yakan gagare ta. Saboda kai kanka da ka kawo ta ba za ta taɓa bari ka zauna lafiya ba. Kishi ya mata yawa. Idan ƴaƴa ta haifa da nata da na wannan, ba za ta bari ƴaƴan su haɗa kansu ba su zauna lafiya. Saboda me? Saboda tsananin kishi. To ina jan hankali mata a rage kishi. Kishiya ba wai abin da za ta cutar da kai ba ne, kishiya abokiyar zama ce. Allah subhanahu wata'ala ya ba maza umarnin cewa su auro mata biyu, uku, huɗu. Sai aka ce wanda ma ba zai iya adalci ba ne zai auri guda ɗaya. To tunda Allah ya ba su umarni, ke wace ce ke da zaki ce ba za a yi ba? Allah ne fa ya ce a yi, ke ki ce ba za a yi ba? Da ba aurowa ba za a auro ki ba, ko?
Da kuma ba za ma haife ta ba.
Da ma kwata-kwata shine. To tunda har aka auro ki, an haife ki, kila kin tashi kin ga mahaifinki da mata kila huɗu. To ke kuma kin zo gidan miji ki ce ke kadai zaki zauna, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ba kuma ki ma mijinki ma adalci ki ce ke kadai zai zauna da ke ba, saboda Allah ya umurce shi, ba saban Allah ba ne. Sai dai mu sassauta in an kawo din mace, mu sassauta kishin mu.
Mu san yadda za mu yi kishi, kishi na addinin Musulunci ana yi wannan. Ki san yadda ake ki janyo hankalin miji, ki ringa kyautata mishi, ki ringa kyautata ma 'ya'yan shi, iyayen shi da 'yan uwan shi. Shine kishi. Ba wai ki ringa zalunta shi ko kuma kina zuwa kina ɗauko mai magana ba. Okay.
To malama, mun gode ƙwarai da gaske da wannan ainihin jawo hankali da kika yi. Wannan ya tuna ma akwai wata mata lokacin ina gabatar da shiri a gidan talabijin na DITV. Mijinta yana kan kujera haka three seater da yaronta a ƙirjin shi. Sai yake ce mata, "A wurin nan fa nawa fa ya kusa." Ta ce, "Da gaske ko?" Ce, "Wallahi ko." Ta ce, "Okay." Tana kicin ne fa. Kin san me ta yi? Sai ta ɗauko murhun risho ɗin kenan. Wallahi ga yarinyanta, yaron ne ko yarinya a kwance a ƙirjin haka ta kifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi. Wai kuma sannan sai ta fara, "Wayyo Allah jama'a ku zo, wayyo Allah jama'a ku zo." Abin rashe dai ita ma da kamar da kuka je prison ɗin nan, ita ma dan ba zan manta ba lokacin da Namadi, Amina Namadi Sambo da take matan gwamna jihar Kaduna kafin ta zama matan shugaban kasa, mun je tare da ita ake take tambayan laifin wannan matan ta yi. Wallahi aka ce mata ga wanda ta taimaka, kin san malamin addini ce, taimaka matan nan nasiha, taimaka matan nasiha, sai tana kuka. Muka ce kukan ki ba zai amfane ki ba.
Sosai.
Ki riga aikata kuma hukuncin kisa ne.
Wannan gaskiya ne.
Makamantan su ban sani ba ya Allah ta fito ba ta fito ba, wallahu a'lam. Amma dai ta dan kwana 2 dai a prison. Kuma daga baya mutum ma ya zo ya rasu.
Allahu akbar.
Kin ga Eventually abin nan kamar mutum ne ya aikata wanda zai zo yana dana sai ya daga baya. Masu kallon mu, ina jawo hankalin mata, lokacin da rai ya ɓaci kada hankali ya Kada hankali ya gushe.
Wannan gaskiya ne. Kada, wannan gaskiya ne. Tabbas.
Muna ji mata, mata hankali.
Ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Allah ma ya faɗa. Su sun manta ma da me aka ce akan kisa. Kisa na mumini. Wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam.
Inna lillahi wa
Aka ce wala anatullahi wa adda lahum.
inna
Ku duba fa ku ga wanda ya kashe mumini daga, sai aka ce sakamakon sa wutar jahannama ne.
Kai.
Bayan haka Allah ya tsine masa.
Amma dai ba ce khalidina fiha ba da mudugu ayan ne dai da
A'a, bata kawo khalidina fiha ba, amma ta ce sakamakon jahannama. Ko sai aka ce kuma Allah kuma ya tsine ma mutum. Ka duba ka ga tsinuwa ta Allah. Iyayen mutum ma suka tsine mai yake kasancewa, ballantana a ce kuma Allah ya tsine mai. Kuma sannan bayan haka kuma Allah ya tattalan ma mutum, shi da kanshi ya ce ya tattalan ma mutum wata irin azaba mai raɗaɗi. To kaga irin wannan, shi kanshi mutum ya tuna da wannan, because an ce an tattalan maka, ba ka san me aka tattalan maka ba.
Bai sani bai aka tattalan mishi.
To yau haka a kiyaye, ko a nan duniya akwai hukunci wanda da an kai mutum zai ga cewa fa ya shiga wani irin hali, wani irin yanayi, da na sani, da na sani, wani na har abada ma ya ringa yi. Abin ya shafe ta, ya shafi 'ya'yanta, ya shafi jikoki ma, ai ta ba da labari, ai 'ya'yanta ne wannan, uwar su wance ce ta kaza, to ko kuma kakar su wance ce. To ba ma ita kaɗai da ta yi ba, har ta zuri'a ta abin ya bi, wannan mummunan abin da ta yi ya bi ta. Wani ma in yana so ya auri ita to ba zai aura ba.
Sosai.
Kai da an gani ma kai zaka auri wance, to uwarta kaza ta yi, shikenan zai fasa.
Ɓata ma gidansu.
Ka gani, ta ɓata ma dangin su gaba ɗaya suna ta wannan. A'udhu billahi minash shaitan.
A madadin Maryam da ta riƙe mana kyamara, Maryam Umar ne Salisu Umar ke cewa kasance tare.